Ke cewa scorecard da Turanci, wato wani jadawali ko wani littafi wanda zai nuna kiyasi ko adadin kuɗaɗen da aka ware a allurar rigakafi da kuma lafiya a jihar Kano a shekara ta 2023 da kuma 2024. Wannan ya bamu dama mun gano cewar jihar Kano ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin tana ware kuɗin harkar lafiya sama da kashi 15 kamar yadda aka buƙata a wani taro da aka yi na Abuja Declaration. Sannan abu na biyu kuma, mun gano jihar Kano ta kafa wani kwamiti na ko ta kwana, karta kwana da ake ce masa Immunization Task Force, wanda mai girma mataimakin gwamna yake jagoranta, da kuma shi kuma shugaban hukumar lafiya a matakin farko yake zama sakatare, wanda mun gano tun daga kwata ta farko ta shekara 2024 har zuwa yanzu, duk bayan wata 3 wannan kwamiti na karta kwana sai sun zauna sun tattauna da masu ruwa da tsaki domin a shawo kan matsalolin da suka shafi harkar rigakafi. To yau ne muka yi wannan gangami da taro a dalili abu biyu. Na farko, mu bayyanar da jama'a ga wannan scorecard da muka yi ko jadawali da muka yi na abubuwan da aka ware wa allurar rigakafi da harkar lafiya. Na biyu kuma, mu tara 'yan jarida mai musu bayanin cewar ga abubuwan da muke a cikin wannan project na tallafa a jihar Kano domin a shawo kan matsalolin allurar rigakafi. Sannan kuma mu yi kira ga masu ruwa da tsaki akan abubuwan da ya kamata a ɗan sake jajircewa, musamman kamar yadda na faɗa da farko, a matakin kasafin kuɗi jihar Kano ba matsala, alhamdulillah, ana ware kuɗi yadda ya kamata. Inda kawai muka ɗan ga da akasi shine yawanci sakar kuɗin akan lokaci da kuma yin amfani da su yadda ya kamata. Akwai buƙatar a ɗan daɗa zage dantse. Na biyu kuma, ƙungiyoyin da suke tallafawa jihar Kano wajen abubuwan allurar rigakafi su haɗa kai da juna domin su riƙa aiki tare, domin kowanne a san irin tallafin da yake yi da kuma wane ɓangare yake tallafawa, domin a guji ɓata kuɗaɗe a abubuwan da ba su kamata ba. A na uku kuma, akwai abin da ake cewa counterpart ko wani gudunmawa da jiha take bayarwa a wani kwando da ake cewa Health MOU, wanda ƙungiyoyin duniya irin su Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma Hukumar Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, da kuma Foundation ɗin Aliko Dangote da kuma Foundation ɗin Bill Gates suke tallafawa. To akwai wasu kuɗaɗe da ya kamata jiha ma ta rinƙa ba da nata. To mun gane cewar wayannan ƙungiyoyi duk suna sa kuɗinsu a daidai lokacin da ya kamata, amma ita jiha a daidai tana sa, amma ana samun delay ko makara a wajen saka. So mun yi kira shi ma ya kamata a daɗa jajircewa domin a riƙa sa kuɗi a lokacin da ya kamata na tallafa harkar allurar rigakafi. So a matsayin ku na 'yan jarida, muna so ku tallafa mana wajen yaɗa wannan bayanai ga al'umma gabaki ɗaya, domin a san abin da ake ciki. Na farko, iyaye da shauran al'umma gari su riƙa kawo yaran su asibiti domin allura. Na biyu, gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu su kuma su samar da alluran da kuma yanayi da kuma ma'aikata ƙwararru wanda za su samar da wannan allurar rigakafi. Wannan ne kawai zai sa a shawo kan annobar cututtukan ƙananan yara da muke gani yau da kullum a jihohinmu na arewacin Najeriya musamman. Assalamu alaikum, sunana Dr. Musa Muhammad Bello, wato State Team Lead na wannan ƙungiya ta African Television Network. Assalamu alaikum.